Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi mai aiwatar da ikonsa akan sadda ya so, babu wanda ya sai hana shi. To muna ma Allah godiya na samun kanmu da muka yi wanda Allah ya kawo. Za mu ci gaba da tafiyar da al'amuran mu kamar yadda aka saba, duba da yadda Allah ya taimake mu aka samu ɗagewar doka. Kamar yadda muka saba kawo muku wasanni a kowane sati. Wancan sati da ba mu samu wasa ba, duba da wasu abubuwa da wasu al'amura da Allah Ubangiji ya aiko, aka ɗauki matakai domin kare haƙƙi da dukiyoyin al'umma. Yanzu mun samu wa'annan mutane ke tasu ɗauke-ɗauke da abubuwa, Allah sa an daƙile su, an yi maganin su, kuma gwamnati ta ba da dama kowa ya shigo ya ci gaba da gudanar da hudar shi kamar yadda aka saba. Muna ba da haƙuri na kwana biyu da aka ji mu, wanda ba laifin mu ba ne, ba laifin 'yan wasa ba, ba laifin kowa ba, Allah ne ya aiko da abu, to kuma an samu tsayawa wannan abu. Muna so mu sanar da jama'a dambe wanda za mu fara gudanar da shi gobe, wanda muka sa na kuɗi naira 100,000, wanda za a ci gaba da tattashiya saboda dawowa da al'amuran wasannin. Dambe da za mu fara gudanar da shi gobe idan Allah ya kai mu shine tsakanin ɗan Bahagon Tabara da shi da Bahagon Jamilin Bangi. Kamar yadda aka sani, ɗan Bahagon Tabara yaro ne mai zafi kuma wanda yake ka akan lokacinsa. Bahagon Jamilin Bangi yaro ne mai zafi wanda yake akan lokacinsa. Muka ga ya kamata a ce an ci gaba da fiddo su ana nuna duniya su kan yadda za a yi a daga darajar su. Za su fara buga dambe gobe na kuɗi naira 50,000 tsakanin Bahagon Jamilin Bangi da shi da Bahagon Tabara. Sannan dambe na biyu da Lawali Bahagon Gelange da shi da Autan Ebiyar. Za su buga da shi da Bahagon Ali Kanin Bello, Lawali Bahagon Ali Kanin Bello da shi da Autan Ebiyar. Za su buga dambe su ma na naira 50,000 gobe idan Allah ya kai mu. Zuwa gobe kuma za mu gabatar muku da 'yan damben da za su buga dambe na naira 100,000 tsakanin autan na Aisha da shi da Bahagon 'yan sanda. Sannan za mu yi dambe da mai ƙarfin taye da shi da dogon sarƙa. Kamar yadda aka sani, muna damben kuɗi ranar Asabar, Lahadi, Litinin kuma Laraba muna yi. Sannan kuma za mu tsallake kwana biyu kuma a ci gaba. Bahagon Tabara, gashi Allah ma zuwa jihar Katsina, kuma wannan shine zuwan ka na farko. Shi Bahagon Jamilin Bangi kamar ɗan gida ne, ya san jihar nan. Gobe za ka fafata dambe na naira 50,000 da kai da Bahagon Jamilin Bangi a wannan gida na dambe na Katsina. Menene abin da za ka iya faɗi akan damben nan?
To, dambe na da ni da Bahagon Jamilun Bangi, ba zan ce komai ba, sai dai in ce Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ba mu sa'a, Allah ba mu nasara, Allah sa mu dace. Dambe na da ni da Bahagon Jamilun Bangi mun saba tun ba nan ba. Abin da zan cewa, Ubangiji Allah ba mai rabo sa'a.
Jamilun Bangi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Bahagon Jamilun Bangi. Kamar yadda abokin dambe na ya faɗa, dambe tsakanin ni da shi mun saba dambe. Kamar ni dai a yanda zan ce, ni tsakanin ni da Bahagon Tabara neman fansa ne a zan yi a wurin shi in Allah ya nuwa.
Shi ya buge ka?
Ya buge ni. Din bugewa ya buge ni.
A wane gari?
Fansa nake a gari a wurin shi. Ya buge ni a Kwanan Mariga.
A Kwanan Mariga.
Damben mu sai dai mu ce Allah ya tsare, Allah ya ba kowa sa'a. Tsakanin ni da shi saboda damben mu kowa ya san kowa kuma kowa na iya buge kowa a harkar damben mu tsakanin ni da shi. Sai dai muna neman abun ganga addu'a ga iyayen gidanmu maza da mata, Gurmaɗa da Jamus. Muna neman addu'a Allah ya ba mu sa'a yadda muka fara wasa ga lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu wace ta lafiya, albarkacin Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Alhamdulillah. Ga Bahagon Ali Kanin Bello ga Autan Ebiyar, su ma za su fafata dambe gobe idan Allah ya kai mu na naira 50,000. Bahagon Ali Kanin Bello, ya kake ganin wannan wasa da za ku fafata gobe idan Allah ya kai mu?
Wannan wasa da za mu fafata tsakanin da Autan Wannan wasar da za mu yi tsakanin da Autan Biyar mun riga mun saba da ita.
Sai ka ɗaga murya.
Tsakanin da shi ya kowa ya buga kowa tun ba yau ba.
Gaskiya ne.
Abin da zake fata ga wannan wasa, Ubangiji Allah ka ba mu rabo sa'a tsakanin da shi. Yana iya buge ni, na buge shi.
Gaskiya ne.
Sa'a tana kan kowa.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya ba shi ne. Tsakanin da shi babu faɗa, babu hayaniya tsakanin da shi. Ko ba nan mun ka da shi gaisuwar mutunci muke yi da shi. Tsakanin da shi neman abinci ne muke yi kuma Allah ya taimake mu. Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Autan na Biyar, me za ka ce game da wasan da za ku fafata da Bahagon Ali Kanin Bello gobe idan Allah ya kai mu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum.
Iyayen gidanmu da sauran 'yan kallo da masu kallon mu. To, muna ba kowa godiya da fata alkhairi. Gaskiya dambe da za mu yi da wannan bagon ba yau muka fara ba. Kuma muna yi, ya buge ni Kano, kuma nan ma garin Katsina ya buge ni. Na buge yi tsaya wannan birnin Kebbi, na buge kona wannan Bani.
Kuma nan garin na buge shi.
Kisa nawa da nawa kenan tsakanin?
Eh, muna 2-3 gaskiya.
2-3.
Na mai uku, ya min biyu.
Gaskiya ne.
To Eh, to wasan gobe Allah ya ba mai rabo sa'a.
To ya kake ganin wasan gobe?
Gaskiya ne.
Don kowa sa'a yake nema. To Allah ya ba mu rabo sa'a. Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya.
Amin.
Don ka san haɗuwa ta riga ta zan jiki gare mu.
Gaskiya ne.
Rauni ne kawai ba masu.
Insha Allah.
Kuma Allah ya tsare mu da rauni. Muna godiya kowa.
To ciyaman, mun dawo gare ka, me za ka sake cewa?
To abin da zan ce kawai, yadda kaga 'yan wasan nan muke da su, shi dan ba faɗa ba ne. Abu ne na sana'a kuma na neman abinci. Sannan kuma ba ka da abin da za ka iya alfahari shi akan ɗan dambe, ko ni da na ajis ko kai mai kallo, illa mai masa yadda za su samu alheri su tafi su taimaki iyayensu da kawunansu. Shi ne kawai abin da za mu yi masa addu'a, Ubangiji Allah tsare su daga rauni, kuma dole faɗuwa ta zo ma ɗauki kaddara, wata rana zai rama. Kuma a ci gaba da biyo mu sannu wannan gidan dambe na jihar Katsina, insha Allah za mu ci gaba da gudanar da 'yan dambe har waɗanda ba a san su ba za mu kawo su a jihar Katsina, wanda kuma aka sani muna tare da su. Ko muna godiya ga Allah yadda 'yan dambe suke ba mu haɗin kai da goyon baya, saboda ba yin mu ba ne, yin Allah ne, kuma da kyautata da kyakkyawar alaƙa da muke da su. Insha Allah a ci gaba da biyo mu a tururuwa zuwa gidan damben nan domin nishaɗantar da jama'a. Na kuma gode ƙwarai.
Gaskiya ne.